Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Ƙur'ani ya ambaci manzanni ne, amma bai ambaci annabawa ba. Malamai suka ce akwai annabi, manzo. Kusan duk annabi manzo ne, amma ba duk a kusan duk manzo annabi ne, amma ba duka annabi yake manzo ba. Saboda haka waɗannan annabawa guda 25, waɗansu daga cikinsu sun daɗe a duniya suna wa'azi. Ba wanda ya daɗewan Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam shi ne samu shekara 1000 a duniya, shi ne cikakken kwana ɗaya na lahira. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Banda babanmu Annabi Adam, babu mutumin da ya kwana ɗaya a duniya. 24 hours ɗin lahira babu wanda ya same shi. Jama'a, kun san duniya kenan ba ta da yawa ko? Eh, a ce duk duniyar nan mutum ɗaya ne ya kwana ɗaya, in ya je lahira za a ce masa ya je ya kwana ɗaya, amma duk sauran awanni ne da mintuna. Na biyu shi sai Annabi Nuhu alaihi salam. Qur'ani ya ga mana shekara 950. Sai Annabi Shu'aib shekara 882. Annabi Saleh shekara 586. Annabi Zakariya shekara 207. Annabi Ibrahim shekara 195. Annabi Suleiman shekara 150. Annabi Ismail shekara 137. Annabi Yaqub shekara 129. Annabi Musa shekara 125. Annabi Ishaq shekara 120. Annabi Harun shekara 119. Annabi Yusuf shekara 110. Annabi Isa shekara 95. Annabi Muhammad shekara 63. Shine mai ƙarancin shekaru a cikinsu, kuma shine babbansu. Saboda haka waɗannan annaba guda 15, malamai sun ambaci shekarun da suka yi a duniya. Saboda haka duniya ba ta da tsayi, jama'a, ba ta da tsayi. Shi sa mutum ya ƙoƙarin mai da hankalinsa ga abin da zai masa amfani. Kar mutum ya shantake ma wannan duniya, tafiyar ta ba ta da tsawo. Duniya ba gurin zama ba ne, ba gurin da za ka saki jiki, wato ka dinga jin in ka samu a nan ko baka samu a lahira ba buƙata ta biya. Wannan rashin sanin addini ne yake kawo haka. Duk wanda ya san addini ba zai fifita duniya akan lahira ba, tunda duniyar ba ta da tsawo. Yan uwa masu girma, abu na gaba shine fifikon annabawa tsakaninsu. Allah bai taɓa sanya abu biyu sun zama daidai wa daidai ba. Duk abu in aka haɗa shi ya zama biyu, to sai an samu ɗaya ya fi ɗaya, an samu ɗaya ya fi ɗaya. Yasa idan ana son a zauna lafiya, to a tafi a haka. Idan aka haɗa biyu aka ce ana son su zama ɗaya, to za a samu damuwa. Ka ɗauki misalin wutar lantarki, negative da positive. Idan aka mai da su suka zama ɗaya, akwai zaman lafiya? Ba zaman lafiya. In ka haɗa negative da negative, akwai wuta? In ka haɗa positive da positive, me za a samu? Za a samu tashi hankali. To saboda haka duniya haka take. Yawwa, wanda ya shugabanka a gurin aiki yana sama da kai, ko kafin shi shekaru, inda kana son a zauna lafiya. Mace a ƙarƙashin miji yana sama da ita, inda ana so.